Wannan shine labarin da yake yawo a social media a halin yanzu, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka da kan kujerar mulkin shugabancin jam'iyyar APC. Ta nan ɓangaren kwa, labari yadda ya fita daga fadar shugaban ƙasar Najeriya shine a halin yanzu fa gwamna Fubara da kuma Wike an samu daidaito. Bari mu fara da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kusan awanni 10 da suka wuce aka tabbatar da cewa fa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka da kan kujerar mulkin jam'iyyar APC, ma'ana National Chairman na APC kenan. Kamar yadda rahoto ya zo daga BBC, sun tabbatar da cewa fa fadar shugaban ƙasa ce ta buƙaci shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje sauka da kan kujerarsa. Domin kamar yadda kuke gani gashi nan, wasu majiyoyi daga fadar shugaban ƙasar Najeriya sun tabbatarwa da BBC cewa Ganduje ya ajiye muƙamin ne bayan da fadar shugaban ƙasa ta umarce shi da yin hakan. Kuma wannan umarnin da aka bashi fatan ranar Alhamis ne jiya, inda aka bashi umarnin rubuta takardar resigning, wato murabus. Inda yau 27 ga watan Jun ɗin nan da muke ciki ya miƙa da takardar nan fa ya rubuta. To amma fa duka wannan fa umarnin da aka bashi ne ya sauka da kan chairman party na jam'iyyar APC na ƙasa. Hakan na zuwa ne bayan wani rudani da aka samu kimanin mako ɗaya da ya gabata a lokacin taron jam'iyyar ne ta APC a arewa maso gabashin ƙasar. Ta nan ɓangaren kuwa, kamar yadda kuke gani gashi nan shugaban ƙasar Najeriya ne a tsakiya, gefe ga Wike, nan kuma ga Fubara. Inda da ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya ya nemi Wike kuma ya nemi Fubara, aka zo aka yi zaman tattaunawa domin samar da matsala a tsakaninsu. Wani abin ya faru ne fa a Bila daren jiya 26 ga watan Jun, wanda in ba ku manta ba a ranar 18 ga watan Maris ne shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana jihar Rivers State a matsayin state emergency, sannan kuma ya suspending ɗin shi gwamna Fubara da shi da deputinsa. To halin yanzu dai magana ta ƙare, domin yanzu fa Wike da Fubara sun zama 'yan uwan juna. Bangaren Wike ya ce shi fa dama wannan abu su 'yan uwan juna ne, magana ta wuce. Shi ma gwamna Fubara ya ce zaman lafiya state ɗinsa take da buƙata, kuma insha Allah zaman lafiya za a kawo. To a ƙarshe fa mutane da dama suna zargin cewa fa Dr. Abdullahi Umar Ganduje karfa karfa aka yi ma aka sauke shi daga kan kujerar chairman APC ta ƙasa. Ta nan ɓangaren kuma wannan shirin da aka yi tsakanin gwamna Fubara da Wike shiri ne na Bola Ahmed Tinubu domin siyasa sai yake gyarawa. Allegedly. To a ƙarshe dai me yasa kuke tattare da waɗannan abubuwan da suke ci gaba da faruwa? Allah ya samu dace. Baya ga haka kuma kar ku manta ina sai da sababbin motoci, gashi nan na kawo muku E350 2021. Za ku iya tuntuɓa ta akan wannan number nan, kuma dashboard ɗinta ne daga ciki ne.